Mahukunta a nahiyar Turai suna ta gargaɗin shugaban ƙasa Trump akan yunkurin ganawa da yake yi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a gobe a yankin Alaska a cikin wani barikin sojojin sama, inda suka ayyana cewa shugaban fa ya kula gurin zartar da duk wani ƙuduri wanda zai ayyana goban ƙasar Ukraine ba tare da kasancewar shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a cikin taron ba. Sai dai a baya-bayan nan shugaban ƙasar America Trump ya ayyana cewa ba zai gabatar da wani ƙuduri wanda zai zamanto cikas ga ƙasar Ukraine ba, inda ya ce duk wani abu da za a aiwatar wanda ya kasance doka ce wanda ta shafi ƙasar Ukraine, wajibi ne ya kasance da shugaban ƙasar ta Ukraine a gurin. Wannan fa ya biyo bayan jawabin da ƙasashen Turawa ke ta kiraye-kiraye ga shugaban akan kada ya ayyana wani ƙuduri wanda zai nuna wani babban hukunci da za a yanke wa ƙasar Ukraine ba tare da kasancewar jagorori ko kuma shugaban na ƙasar Ukraine ya kasance a gurin ba. Sai da shugaba Trump ya ayyana cewa bayan wannan ganawar da za a yi ta jin ra'ayi tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Rasha domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin, ya ce akwai ganawa ta musamman a nan gaba wadda za ta ayyana kawo ƙarshen yaƙin tare da jin ra'ayoyin juna domin yanke me zai faru a gaba. Wasu majiyoyi daga cikin gidan ƙasar Isra'ila sun ayyana aƙalla sojoji guda 100,000 ƙasar Isra'ila take so ta yi amfani da su a shirye-shiryen da take yi na aiwatar da mamaya a zirin Gaza. Bayanan da sun fito daga cikin kafofin tsaro na cikin gidan Isra'ila, yayin da izuwa yanzu aka tabbatar da cewa mahukunta a ƙasar ta Isra'ila ta ƙarƙashin ƙasa suna nan suna ci gaba da faɗaɗa ƙudurinsu na yunƙurin mamaya a yankunan Gaza, duk da matsin lamba da ake fuskanta da cikin ƙasar daga cikin gidan na ƙasar Isra'ila, inda ake kiraye-kiraye akan shugaban Netanyahu ya dakata da yunkurin da yake na sanya rayukan waɗanda suke tsare a hannun Hamas a cikin hatsari. Duk da a safi a yammacin jiya shugaban ƙasar na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana yunkurinsa na tattaunawa na komawa kan teburin sulhu domin neman mahukuntar Hamas a tattauna akan yunkurin sakin waɗanda ke tsare a hannunsu domin cimma yarjejeniyar tsagaita ta tsawon kwanaki 60 da ake yunkurin aiwatarwa tun a watanni 2 da suka gabata. So amma a ɓangare ɗaya fa, a cikin wani abu da za mu iya cewa abin dariya, shugaban ƙasar Palestine wato Abbas ya ayyana wani babban kira ga duk wanda yake riƙe da makami a hannunsa a yankin zirin Gaza, walau ƙungiyar Hamas ko kuma ɗaiɗaikun mazauna ƙasar, akan wajibi ne su fito su ajiye makamansu, domin abin da ya furta cewa ba sa buƙatar yaƙi, sannan ko ba sa son ƙasa wacce take ɗauke da sojoji. Wannan dai ya biyo bayan kamar kiraye-kiraye na ƙasar Isra'ila take yi na cewa ba za su sassauta da yaƙuna da suke kaiwa da hare-haren da suke kaiwa a yankunan Gaza ba har sai ƙungiyar Hamas ta fito ta ajiye makamanta, sai ya kasance babu wani mai amfani da ɗamara ko kuma riƙe da makami wanda zai iya cutarwa, wanda zai iya zama abin cutarwa ga ƙasar Isra'ila a zamani mai zuwa na gaba. So amma a cikin wani labari daban fa, mahukunta a ƙasar Isra'ila, ma'ana sojojin ƙasar Isra'ila, sun lalata tare da rushe aƙalla wanda yake yammacin Gaza wanda ake yi wa laƙabi da Zaitun. Zaitun da ya kasance wani babban unguwa ce wata take gaba da babban birnin Gaza, wanda suka kutsa a cikin kwanaki 3 da suka gabata tare da hare-hare a cikin yankunan, wanda aka tabbatar da cewa gidajen da suka rushe ya kasance gidajen mazauna wanda akwai al'umma a ciki, wanda hakan ya haifar da dameji tare da asarar rayukan mutane waɗanda ba su je ba su gani ba a yankin.